إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabuz zaka. Yau za mu tashi babu tahriri ala qitalil khawarij.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب التحريض على قتل الخوارج. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وعبد الله بن سعد الأشج جميعا عن وكيع قال الأشج: حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن خيثمة عن سويد بن غفلة قال: قال علي رضي الله عنه: إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلأن أخر من السماء أحب إلي من أن أقول عليه ما لم أقل، وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب خدعة. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيخرج في آخر الزمان قوم أحداث الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، فإذا لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم عند الله يوم القيامة.
Yace babu tahriri ala qatl al-khawarij, babi mai kwadaitarsuwa akan yaƙin khawarij. Khawarij su ne wayanda muka fara karanta siffofinsu a karatun satin da ya wuce. Mutane ne masu siffofi daban wanda yake kamar yau za mu ci gaba da karanta siffofinsu. Babbar siffar da aka siffanta su da su shine sun fita daga ɗa'a shugaba kuma sun yaƙe shi. Sun yaƙe shi. Misali, mutane su koma gefe su samu takubba. Don haka kamar yanzu zan karanta muku yanzu an jima kaɗan ga magana Imamun Nawawi, akwai khawarij, akwai albuga. Dukkaninsu mutane ne wanda suka fita daga ɗa'a shugaba kuma suka ce su yaƙe shi akan wani abu da su a fahimta suke ganin ba daidai ba ne. Mun karanta asalin su sun satin da ya wuce ko? Mun karanto asalin su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci suna ganin bai yi daidai ba. Kuma ɗaya daga cikin su Zulhuwaisira ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin zuri'ar wannan mai sifa kaza sifa kaza zai fita. Wayannan mutane da suka fita daga shugaba, mutanen da ake ce ma khawarij, suna da siffofi da yawa. Cikin siffofinsu akwai rashin karɓar hadisai, cikin siffofinsu akwai kafirta wasu daga cikin sahabbai, cikin siffofinsu akwai zub da jinin muminai, suna yaƙin muminai suna barin kafirai. To wa'annan yaƙin su duk da haka wa'annan su ne siffofinsu, yana da bambanci da yaƙin kafirai. Akwai bambanci da yaƙin kafirai. Za mu ji wannan hadisin zai muna magana akan wajabcin yaƙarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajabci da halasci na yaƙarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da a yaƙi irin wa'annan mutane. Imam Muslim ya ce hadatha Muhammad bin Abdullah bin Numair wa Abdullah bin Sa'id al-Ashaj جميعا عن وكيع عن الأشج قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن خيثمة عن سويد بن غفلة قال قال علي رضي الله عنه يتشي إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إني باكو لاباري daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala an akhira minas sama'i, in fado daga sama, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, min na qula alaihi ma lam yaqul, da in faɗi ga Annabi abin da bai ce ba. In sai na Ali ne zai ba da labari game da khawarij. Me yasa ake buƙatar yi wannan muqaddima? Domin shine mutum na farko da ya yaƙi khawarij. Khawarij nan da muke magana, siffar su ta farko su ne mutanen da Ali bin Abi Talib ya yaƙa lokacin da fitina ta ɓarke tsakanin shi da Sayyidina Muawiya. Ƴan gefen Sayyidina Muawiya ba a ce musu khawarij, duk da sun fita Ga da'a daga yan gefen Sayyidina Ali, amma babu wanda ya taɓa musu itlaqin cewa khawarij ne. Su kuma wa'annan mutane sun fita siffa daban. Kamar yadda gaya muku satin da ya wuce, wannan fitinar da aka yi, akwai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a tare da Ali bin Abi Talib, akwai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a tare da Sayyidina Muawiya, amma babu ko ɗaya da a tare da khawarij. Wannan shi ya sanadiyar Ibn Taymiyyah ya ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ke cewa ba mutanen kirki ba ne. Akwai sahabbai lokacin da aka yi fitina tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, aka samu sahabbai ƙungiyoyi sun kasu kashi uku na wannan yaƙin. Aka samu sahabbai sun kasu kashi uku su ma. Ƙungiyoyin nan shine kam inda ke gefen Ali, wanda ke gefen Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da wanda ke gefen Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, da Khawarij. Haka suka rabu. Su kuma sahabbai suka rabu kashi uku. Kashi ɗaya tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kashi ɗaya tare da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, kashi ɗaya suka ki shiga yaƙi, amma babu ɗaya da ya shiga cikin Khawarij. Wanda yake nuna cewa ba daidai suke ba, ba zai yi cewa duk sahabbai gaba ɗaya ya kasance sun yi kuskure ba, domin duk wanda bai shiga ba, domin wannan duk ijtihadi ne. Zai yi wanda suka shiga cikin Sayyidina Ali su suka samu ijtihadi daidai, wanda suka shiga cikin Sayyidina Muawiya zai su ba su samu ijtihadi daidai ba, wanda suka zamna zai su kaza. Amma wanda bai shiga cikin Khawarij ba, kaga inda daidai ne da za a samu ko sahabi ɗaya ya shiga, to sai a ce duk sahabbai sun yi kuskure. Wanda ya shiga gefen Ali radiyallahu anhu, ya shiga gefen Muawiya, wanda suka zamna gaba ɗaya sun yi kuskure, ba zai yiwu ba. Wannan babban alama ce ta yabon da Annabi ya yi musu, kasancewa ba wanda ya shiga cikin Khawarij cikin su, to ya kasance ba daidai suke ba. Me yasa Sayyidina Ali yake wannan muqaddima? Saboda me? Saboda shi ya yaƙi Khawarij. Sakan zai faɗi wani hadisi ne da Annabi sansan ya faɗi yana sukar su. Da kaga za a ga kamar yayi ne domin yana yaƙin su, yanzu yana buƙatar wani dalili ne, don haka sai faɗi wannan magana. Yace in ni gaya muku magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na fi so in faɗo daga sama, ya fi min sauƙi da in faɗi abin da bai faɗi ba. Watan duk da ina yaƙi da wa'ancan mutanen Khawarij, yanzu zan faɗi wani hadisi da Annabi ya faɗi game da su, to na fi son in faɗo daga sama da a ce na faɗi ƙarya. Ba ƙarya zan gaya muku ba, zan gaya muku abin da Annabi ya faɗi. Sai ce fi ma baini wa idza haddathtukum, ina ba ku labari, fi ma baini wa bainakum, abin da tsakanina da ku, fa innal harba khad'a, yaƙi dan yaudara ne. Ni in ni nake gaya muku magana, ina iya gaya muku mai bakin damu, ko in gaya muku wata magana za ku fahimci kaza ba ashe kaza nake nufi, in yi tauriya. Amma yanzu daga Annabi nake gaya muku, babu tauriya cikin abin da zan gaya muku game da Khawarij. Duk kun fahimci muqaddimar da yake, kuma me yasa ke muqaddima ko? Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yakhruju fi akhir zamani qaumun, a ƙarshen lokaci wasu mutane za su fito, ahdathul asnani, wanda yake masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlami, masu wauta a tunaninsu, yaquluna min khairi qawlil bariya, suna magana irin magana mafi alkhairi ta mutane. Wato in ka ji suna magana kamar su suka fi kowa imani, kamar suka fi kowa sanin daidai cikin abin da suke faɗi. Zai zo muna a can baya suna faɗin cewa alhukumu lillah, hukunci na Allah ɗaya ne, komi a mai san mai. Wata maganar su kamar magana mafi kyawun mutane, magana mafi alheri suke, wadda in ka jiya zaka ce kai, wa'annan su a tare da Allah. Yaqra'una alqur'ana, suna karatun alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, baya wuce makoshin su, baya wuce wuyan su. Yamruquna min ad-dini, suna fita addini, kama yamruqu sahmu min ramiya, kuma da kibiya take fita ga abin da aka jefa da ita. Na baku wannan misalin satin da ya wuce ko Annabi ma ya ba mu misalai. Annabi ya ce fa idza laqitumuhum faqtuluhum, idan kuka haɗu da su ku yaƙe su, fa inna fi qatlihim ajran, a yaƙin su akwai lada, liman qatalahum, ga wanda ya kashe su ko ya yaƙe su, inda Allah yawmal qiyama, inda Allah ranar alƙiyama. Don haka wannan ya nuna halaccin yaƙin wa'annan khawarij wanda suka fita daga da'a shugaba, musamman su wancan khawarij suka fita daga da'a Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda Annabi ya yi misalin wani mutum cikin su kuma aka bincika aka ga yadda yake cikin su ne. Za ku ji abin da Imam Nawawi yake cewa. Yace fa idza laqitumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim ajran. Yace hadha tasrihun bi wujubi qitalil khawarij. Wannan sarahatan yake, wannan sarrahawa ne, wannan kwata-kwata ne da halaccin yaƙin khawarij wal bugha, da waɗanda suka fita daga da'a shugaba suka yaƙe shi. Yanzu akwai khawarij masu wa'ancan siffofin, akwai albuga. Buga shine duk wanda ya fita daga da'a shugaba kuma ya so ya yaƙe shi. Yanzu misali khawarij su suna da alaƙa ta addini ne, ku kiyaye. Akwai al-khawarij, akwai buga. Al-khawarij su suna da siffa ta addini ne, mutane za su ce la hukuma illa lillahi, suna sun kuskurantar da shugaba ta gefen Hukuncin da ya yi na addini cewa ba daidai ba ne, suna son a tsaida shari'a ne, su suna son a yi kaza ne. Sannan suna da cikin siffar su ba su karɓar fassarar magabata. Misali sai a ce to ai ga an yi lokaci kaza, ga abin da kaza, ga abin da kaza, a'a ba su karɓa. Don haka masu ƙananan shekaru ne, masu wauta ne a tunaninsu. Misali zai zo ya karanta maka aya, ya karanta maka hadisi, ya karanta maka, amma kuma kai da in bayan ya gama abin da yake so ya tabbatar, ka san hankali bai tabbatar da shi, hankali bai kai can. Don haka waɗannan su ne khawarij, ga siffofinsu da annabi ya faɗi. Buga shine duk wanda ya yi fito na fito. To ina suka fito na fito kenan da bindiga da takobi su yaƙi shugaba. Buga shine duk wanda ya yi fito na fito da shugaba ko don wani dalili ne, ko ba musulmi ba ne yana zama buga shi. Kawai ya ce kawai mu muna so kawai mu kwaci waje kaza ne. Buga yin waɗannan duk kidnappers suna zama buga. Duk wanda ke tattale gwamnati cikin gwamnati, wanda ce bai da alaka da addini, shi ba magana addini ya kai ba, shi magana kaza ya kai, su waɗancan ana sauna su cikin khawarij ne, magana addini. So ina fata kun fahimci bambanci tsakanin khawarij da buga ko? Shi duk kowane dalili yasa ka fita daga cewa zaka yaƙi gwamnati, zaka yaƙi gwamnati, ka ɗauki makami zaka yaƙi gwamnati, to kowane dalili ne ana ce musu buga. Su kuma khawarij su ne waɗanda saboda dalilin addini ne ga sunan su annabi sassan yake ba su abin nan. Sai Imamu Nawawi ya ce wa hadha tasrihun bi wujubi qitalil khawarij wal bugha. Wannan sarrahawa ne, wannan hitowa ne ƙarƙara yana nuna wajibcin yaƙin khawarij da buga. Wa huwa ijma'ul ulama'i, wannan kuma akan haka malamai suka yi ijma'i. Qala al-qadi, Qadi Iyad yana cewa ajma'al ulama'u ala anna al-khawarij wa ashbahahum. Malamai sun yi ijma'i cewa khawarij da waɗanda suka yi kama da su irin bugat min ahlil bid'a wal baghi, ma'abuta bid'a da suke yaƙar shugabanni da baghi da ma'abuta zalunci, mata kharaju alal imami, duk lokacin da suka fita daga shugaba. Kun ga wa min ahlil bid'a wal baghi, duk wannan kidnappers ahlul baghi ne ai ko, akan zalunci ne su kama mutane su yi kaza, akan saba musu kashe 'yan sanda, su kai ma gwamnati hari, su kai ma talakawa hari. To duk lokacin da suka yi haka, wa khalafu ra'ayil jama'a, suka saba ma ra'ayin jama'an musulmi, wa shaqqul asa, suka tsage jama'an musulmi, wajaba qitaluhum, yana wajaba a yaƙe su, ba'da inzarihim, bayan ai musu gargaɗi, wal i'tizaru ba'da wa i'tizari ilaihim, da bayan kuma an yi musu uzuri, an ba su uzuri, an ce ku zo ku zauna, me yasa kuke wannan ne?
ilaihim,
An ji tasu, an yi musu, an gargaɗe su, an faɗa musu. Qala Allah ta'ala faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Allah ya ce idan jama'a biyu na musulmi suna faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wadda ta wuce iyaka hatta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Lakin la yujahazu ala jarihihim, wannan nake so ne, sai dai baya halatta a da wanda ya rauni cikin su, bambancin su da kafirai. Yanzu misali in ana yaƙin su aka buji guda ya faɗi, ƙyale shi aka yi a wuce. In yi ba a cewa isai a wuce, ba a haka nan. Wala yuttaba'u munhazimuhum, wanda ya gudu ya tsere ba a biya tai. Aka fara yaƙin su sai suka gudu suka tsere, ƙyale su ake yi. Abinda ake so a tarwatsa wannan aniyar tasu shine fa'ida. In suka tarwatsu to haka ake so. Wala yuqtalu asiruhum, wanda aka kama cikin su fursunan yaƙi ba a kashe shi. Kawai abin da ake so a tarwatsa wannan rigima ake so. Wala tubahu amwaluhum, dukiyoyinsu ba su halatta a matsayin ganima. An je zuwa ce an kwashe dukiyansu a matsayin ganima, an kwashe matansu. Su a dole gwamnati ka yaƙar su, in gwamnati ta yaƙar su ba su kai musu hari ba tare da izinin gwamnati ba. Bari mu gama karatu sai mu zo mu tattauna wannan. Wa ma lam yakhruju an ta'ati wa yantasibu lil harbi la yuqataluna, muddin ba su fita daga da'a ba suka shirya yaƙi ba a yaƙar su. In suka shirya yaƙi ne da makamai ake yaƙar su. Bal yu'aruna, amma ne musu wa'azi. Ya kasance ba su kai ga yaƙi ba, kawai maganganu ne suke faɗi wanda ana ganin za su iya tadda fitina, za su iya kawo, to wa'azi ake musu. Wa yustatabuna min bid'atihim, sai a nemi su tuba daga bid'ar su wa batilihim, da abin da suke mummuna. Wa hadha kulluhu ma lam yukaffaru bi bid'atihim, wannan fa dukkanin shi idan wannan bid'ar tasu ba ta kai zuwa ga kafirtawa ba. Idan ta kai zuwa ga kafirtawa to an shiga wani magana daban.
Yace fa in kanat bid'atun mimma yukaffaruna bihi jarat alaihim ahkamul murtaddina. In bid'ar su ta kai wadda ake kafirta su, yanzu a yi musu hukunci na almurtadduna. Ina fatan mun fahimta ko? Yayi magana mai tsawo, ya ci gaba. Ammal bugatul ladina la yukaffaruna fa yarithuna wa yurathuna. Su kuma bugat waɗanda su ba su kai a kafirta su ba, to ana gadon su, suna gado.
Wadamuhum fi
Wadamuhum fi halil qitali hadar. Amma in an kashe su lokacin da ake yaƙi, ba a biyan diya. Lokacin da aka iza a yaƙe su, wanda aka kashe ba a cewa sai an biya diya. Wa kadha amwaluhum allati tutlafu fil qitali. Haka nan dukiyarsu da aka lalata lokacin da ake yaƙin su ba a biyan su. Wal asahu annahum la yadmanuna aidan ma atlafu ala ahli al adli fi hal qitali min nafsin wa malin. Kauli mafi inganci shine su ma abin da suka halaka lokacin da ake yaƙin su na dukiya da mutane, su ma ba a sa su su biya. Wa ma atlafuhu fi ghairi hal qitali min nafsin wa malin daminuhu. Amma abin da suka lalata, suka halaka na dukiya da rai a lokacin da ba lokacin da aka shiga yaƙi da su ba, sai sun biya su. Wala sai sun biya shi. Wala yahillu al-intifa'u bi shay'in min dawabihim. Bai halatta a yi amfani da komi na dabbobin su, wasila'ihim, da makamansu, fi halil harbi indana wa indal jamhur, a inda muke da inda jamhurul ulama. Wajawwazahu Abu Hanifa, wallahu a'lam. Abu Hanifa yana ganin an kwato dabbobin su, an kwato makaman su, ana iya amfani da su, gwamnati na iya amfani da su. Amma shi yana cewa jamhurul ulama, inji Imam Nawawi, ba su amfani da su. Abin da ke son ku fahimta nan shine akwai bambanci tsakanin yaƙin kafirai da yaƙin khawarij. Yaƙin kafirai shi yaƙi ne buɗe na cewa in sun yaƙe ku, ku yaƙe su, in sun kashe ku, a kashe, yadda ake yaƙi yaƙi ne. Amma yaƙin wa'annan wanda suka fita da tawili, su kun gane irin wa'annan bugar da khawarij sun fita da tawili ne, suna ganin cewa kaza abba ai ba daidai, kaza suke so su yi daidai. Don haka lokacin da ba su ɗauki takobi ba, lokacin da ba su yaƙi mutane ba, ana zamna su ai musu, a zamna da su ai musu wa'azi, a jawo hankalinsu. In sun kaga suka ɗauki takobi, to ana yaƙar su. To amma an yaƙe su, ga hukunce hukunce nan cewa wanda aka ji ma aka yi wa rauni cikin su ba za a ƙarasar da shi ba, wanda aka kama shi fursunan yaƙi ba za a kashe shi ba, dukiyoyinsu ba za a kwashe su ba su koma dukiyoyi na su koma ganima. Su an yaƙe su ba yaƙa aka yi musu na a kwashi ganima ba, kamar yadda kafirai ana yaƙar su kuma a kwashi ganima. Su ana yaƙar su ne domin a tarwatsa anniyar su, a wace su, ya kasance jama'an musulmi sun samu zama lafiya. Mun fahimci wannan? Ɗayyib, karanta. Na kace.
Akwai bambanci tsakanin 'yan bandit da 'yan Boko Haram.
Eh.
Su 'yan bandit, mallam, ba wani addini na suka Swata kawai suka yi.
Shine su ne bugat ai. Su ne bugat. Su ne bugat.
To mallam, yanzu 'yan gari misali sun ka haɗu kamar yadda aka yi yanzu akan su kai musu hari ko kuma su kare kansu.
Idan da
Sun ka je kai musu hari kuma mallam ba su yan wanda ya rauni shikenan sai a ƙyale shi.
Akwai bambanci tsakanin kai musu hari da kare kai. Akwai bambanci ko hukunci a shari'a. Kare kai shi wajibi ne. Duk wanda ya kawo maka hari ka kare kanka. Wannan daidai ne a dokar Allah, daidai ne a dokar kowa. Amma kai ma wani wanda yake laifi hari baya halatta sai da izinin gwamnati. Saboda abin da a ciki na mafsada a kai ɗan gari da kake gani zai iya kasance ya fi abin da a ciki na maslaha. Zai yi ku 'yan gari ku je ku kai musu hari duk su kashe ku. Zai yi in sojoji ne gwamnati kai musu hari ba su kashe su duka. Zai yi ku ku kai musu hari duk ku dukan ku ya kasance su kashe mutum 80 cikin ku, amma inda sojoji ne za su iya kashe mutum 20. Duk ana dibin wannan maslaha. Shine in abu ya haɗa da 'yan banga, ai akwai yadda gwamnati. Abin da ke gaya maka, idan gwamnati ta yadda to ana iya kai hari ga bugat. Amma mutane kawai ba su haɗa kansu su kai hari ga bugat. Amma kare kanka, wani ya tsallako gidanka, wani ya tare ka ga hanya, wani ya kawo maka hari cikin garinka, ka tashi ka yaƙe shi, wannan bai buƙatar izinin shugaba, bai buƙatar izinin iyaye. Ai jihadi sai ka ana buƙatar izinin iyaye in ba imam ya ayyana ka ba. Duk lokacin aka ce don Allah jama'a ku fito fi sabilillah a je jihadi, in haka ɗaya aka ce to sai kana neman izinin iyayenka. Amma idan sarki ce kai da kai za mu je yaƙi, kai za mu je yaƙi, wannan an wuce neman izinin iyaye. To idan wani ya kawo maka hari, baka tsaya ka ce ka tsaya in kira mata in tambaye ta in yaƙe ka ko in rama, ko bai aje a tambayo shugaba ko a bai sai ba a haka nan. Don haka akwai bambanci tsakanin kare kanka, kare kanka baya buƙatar izinin kowa, amma ku haɗa kanku ku je ku kai ma wasu hari yana buƙatar izini. Saboda a shari'ance yana buƙata, a hankalce yana buƙata. Duk mutanen da ba shugaba ba gaba ɗaya To ana samun raunin tunani, suna iya tafiya ɗunguje wata mafsada su jawo mafsada ta fita, suna tafiya ɗunguje jawo wata maslaha su jawo mafsada a madadinta. Wani abu ne da duk mai hankali ya sani. Duk lokacin da mutane suka ɗauki doka a hannunsu, abin da zai haddasa suwa na bala'i da fitina ya fi tsanani bisa ga zaluncin da ake musu. Wannan kwata-kwata haka yake, kwata-kwata. Don shi ba mu yadda da jama'a su fito zanga-zanga ta ƙone dukiyoyin mutane ko wani zan ba mu yadda mutane su fito a yi musu su ɗauki doka a hannu. Duk lokacin da mutane suka ɗauki doka a hannu, abin da za su auka suwa na mafsada ya fi komi wayewarsu. Magana an waye yanzu America ya aka yi a shekara 2 ne suka wuce da aka kashe wannan baƙin mutum. Aka fito da niyyar zanga-zanga, aka kashe mutane, aka fasa shaguna, aka ɗauki kaya, aka fasa duk wannan ba daidai ba ne. Zai mutum 10 suna da niyyar ƙwarai ta a fito domin a gyara. In jama'an nan suka fito ba su iya controlling ɗinsu. Kowa zai fito da niyya ta yi. Don haka ba mu musamman mu da ɗaukar doka a hannu ba. Abin da yake ji EndSARS aka yi a Najeriya, EndSARS. 'Yan sanda ne ka zalunci, aka ce suka zalunci, waye EndSARS, waye waye. Don haka an hito dole sai an kunta da su. Abin da aka yi na ɓanna ɗaya wannan lokacin ya fi duk abin da 'yan sanda suka daɗe suna yi na zalunci. Aka ƙone buses a Lagos, aka ƙone, aka faffasa shaguna, aka je da niyyar ɗaukar palliative wanda aka aiko na misunan shi na COVID-19, aka faffasa inda gwamnati ta aje wannan palliative, aka ɗauke, sai aka bi ana faffasa shagunan mutane kuma ana kwashe musu dukiya. Don haka wani mutum bawan Allah ya wahala, ya yi kaza, ya je Lagos, ya je Kano, ya tara, yana sai da shago ne, an je an fashe an ɗauka. Saboda me? Saboda ɗaukar doka ga hannu. Don haka ɗaukar doka ga hannu babu kyawu. Don haka ko wasu mutane suna yaƙin ku, ba za ku haɗa kai ku ku yi sojoji, ku yi waye, ku je ku yaƙe su ba, sai da izinin shugaba. Amma in sun kawo muku hari ba ku buƙatar izinin kowa domin ku rama. Mafhum? Tayyib.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم.
Na'am.
Na so in ƙara mana wani abu cewa wannan mu abu mun gane shi a Zamfara. Wannan matsalolin da suke faruwa har su gudu su can ne farko shekara wajen 20 abin da ya kawo wannan barayin suka ɗauki makami ga duk wanda a Zamfara ya sani cewa kamar wanda ya rubutun nan na jami'a.
Eh, shi nake son in kawo.
Wannan haɗa kan aje a yaƙe su shi ya kawo wannan matsalar. Don gwamnati ba ta ba da cikakken izini ba, sai aka je aka ce duk wanda a ɓarawo da wanda ya taɓa sata ya bari, sai aka ta kashewa har da ƙanan ɓarawo da baban ɓarawo da abokin ɓarawo, duk aka yi ta kisa.
Ƙwarai da gaske. Watan Wannan paper ta I Am a Bandit paper ce mai kyau ƙwarai da gaske, da duk wanda ke karanta ta ya karanta ta.
Sai ya zama mummunan sanadi.
A lokacin ta yawo a social media, ina tuna ba Sokoto ne ban Sokoto lokacin da aka yi, amma dai na same ta a WhatsApp, ina wani gari ne na manci ko ina nake, ni tsaya ni karanta ta gaba ɗaya. In ka diba tarihin bandit ɗin Zamfara, duk wannan abin da na gaya muku shi ne ke kawo, duk shi yasa a ciki tarihi na kwata-kwata, a shekara kaza abu ya fara, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Mutane ne a shi abin da ya faɗi cikin paper, bayan ya yi dogon bincike, ya yi kaza kaza kaza, paper ta isa a bata kyauta, ya kamata a bata kyauta sosai. Ya yi interview da su, ya shiga can dazuzzuka, ya interview da su, ya yi interview da kowa da ya kamata yake stakeholder. Shine asalin abin shine ɗaukar doka a hannu da jama'a suka yi. In jama'a suka ɗauki doka a hannu, ba su tsayawa inda aka ce a tsaya. Don haka sai kasance da wanda aka zargi da wanda ya yi da wanda bai yi ba, sai aka auka musu. To da aka auka musu kuma sai suka yi tunanin, don haka mutum an kashe baba ne bai ji bai gani ba, don haka zai iya shi kuma magana ɗaukar fansa. Daga nan sai aka dinga samun majmu'a majmu'a, group group, sai abin ya wuce, ya kasance ya fi ƙarfin gwamnati. Duk zaluncin da ake yi da gwamnati take yi ya fi sauƙi bisa ga mutane su ɗauki doka a hannu. Duk zaluncin da gwamnati take yi ya fi sauƙi bisa mutane da mutane sun ɗauki doka a hannu. Gwamnati zaluncin da take yi a kowace gwamnati ce a duniya yana da limit, yana da inda yake tsayawa. Gwamnati ba ta huwa gwamna ya zo da mutane ya ce mu washe shagon ga mu kwashe mu tsere, ba zai yi ba. Gwamnati ba ta ganin mutum su ce mu shiga mu ɗauko mata ta yi mu ta mu buge shi mu sheka da gudu, duk ba ta kai haka. Amma da doka ta shiga hannun jama'a, cikin waɗannan makwabtanka akwai masu jin haushinka. An ta samu haka kawai sai a je, ko lokacin Boko Haram, lokacin Maiduguri an ta samu haka, da mutum yana jin haushinka kawai sai a zo da dare a kashe ka a ce Boko Haram ne. In ta samu irin wannan kawai wani abu ya haɗa ko da daddare sai a ce Boko Haram ne, ko a izo jama'a da irin waɗannan.
Zaka ɗaukar doka ga hannu illa yake da shi, matsala yake kawowa, tashin hankali yake kawowa sosai.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس حاء وحدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي وأبو بكر بن نافع قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير حاء وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وزهير بن حرب قالوا حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد، وليس في حديثه ما يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. قال وحدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا ابن علية وحماد بن زيد حاء وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد حاء وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب واللفظ لهما قال حدثنا إسماعيل بن علية عن أيوب عن محمد عن عبيدة عن علي قال ذكر الخوارج فقال فيهم رجل مخرج اليد أو مدن اليد أو مسجون اليد، لولا أن تبطروا لحدثتكم فيما وعد الله الذين يقتلونهم على لسان محمد صلى الله عليه وسلم. قال قلت أنت سمعته من محمد صلى الله عليه وسلم؟ قال إي ورب الكعبة، إي ورب الكعبة، إي ورب الكعبة.
Imam Muslim ya ce wa hadathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddami qala hadathana Ibn Ulayya shine Isma'il wa Hammad ibn Zaid ha wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana Hammad ibn Zaid ha wa hadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wal lafdhu lahuma qala hadathana Isma'il ibn Ulayya an Ayyub an Muhammadin an Abida shine Abida Salmani zai zo mana can gaba an Ali radiyallahu anhu. Abida Salmani yake tambaya Ali radiyallahu anhu, kuma shi yake ruwaituwa gare shi, zamu ji shi zai mai tambaya, shi zai bashi rantsuwa. Qala wa zakara al-khawarij fa qala Ali bin Abi Talib ya ambaci khawarij sai ya ce fihim rajulun mukhdajul yadi aw mudanul yadi, cikin su akwai wani mutum mai tauyayyen hannu, shine mai tauyayyen hannu wanda hannu ne bai cika ba, bai ba can kamar da muka karanta shi satin da ya wuce, kuma za mu karanta shi a siffofin yau. Masdunul yadi mai kamar katsatsen hannu duk dai shine. Laula an tabbaru la haddathtukum, ba don farin cikin ku ya kai gaya ku wuce wuri wajen farin ciki ba da ba ku labari bima wa'ada Allahu alladhina yaqtulunahum, da abinda Allah ya yi alƙawali ga waɗanda za su yaƙar su. Watan ba don in gaya muku ba zai zo mun arewa ta gaba ku dogara ku bar aiki ma ku ji daɗi cewa kun kashe wannan mutumin da mutane ne. Annabi ya yi alƙawari wanda ya kashe su ga abin da zai samu, ya zan wannan ya sa ku ba aiki, jin farin ciki da jin daɗi ya sa ku ga kamar shikenan kun samu aljanna. Da na ba ku labarin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu anta sami'tahu min Muhammadin? Abidata yace kai ka ji wannan daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yace ma Ali. Qala i wa rabbil ka'aba, i wa rabbil ka'aba, i wa rabbil ka'aba. Eh, na rantsi da ubangijin ka'aba, na rantsi da ubangijin ka'aba, na rantsi da ubangijin ka'aba, ni ji shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون
Masdunul yadi mai ƙaramin hannu duk da shine alama ta cewa hannu ne bai da zira'i. Bismillah.
عن محمد عن عبيدة قال لا أحدثكم إلا ما سمعت منه، فذكر عن علي نحو حديث أيوب مرفوعا. قال حدثنا عبد بن محمد حميد قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان قال حدثنا سلمة بن كهيل قال حدثني زيد بن وهب الجهني أنه كان في الجيش الذين كانوا مع علي رضي الله عنه الذين ساروا إلى الخوارج، فقال علي رضي الله عنه أيها الناس إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرج قوم من أمتي يقرؤون القرآن ليس قراءتكم إلى قراءتهم بشيء ولا صلاتكم إلى صلاتهم بشيء ولا صيامكم إلى صيامهم بشيء، يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم، لا تجاوز صلاتهم تراقيهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية، لو يعلم الجيش الذين يصيبونهم ما قضي لهم على لسان نبيهم صلى الله عليه وسلم لاتكلوا على العمل عن العمل. وآية ذلك أن فيهم رجلا له عضد وليس له زراع، على رأس عضده مثل حلمة الثدي، عليه شعرات بيض، فتذهبون إلى معاوية وأهل الشام وتتركون هؤلاء يخلفونكم في ذراريكم وأموالكم. والله إني لأرجو أن يكونوا هؤلاء القوم فإنهم قد سفكوا الدم الحرام وأغاروا في صرح الناس فسيروا على اسم الله.
Tayyib, yana buƙatar, akwai abin da ke buƙatar mu fassara ciki?
قال قال سلمة بن كهيل.
Fassara shi duka. To shikenan, bismillah.
قال سلمة بن كهيل: فنزلني زيد بن وهب منزلا قال حتى قال مررنا على قنطرة، فلما التقينا وعلى الخوارج يومئذ عبد الله بن وهب الراسبي، فقال لهم: ألقوا الرماح وسلوا سيوفكم من جفونها، فإني أخاف أن يناشدوكم كما ناشدوكم يوم حروراء. فرجعوا فوحشوا برماحهم وسلوا السيوف، وشجرهم الناس برماحهم. قال: وقتل بعضهم على بعض، وما أصيب من الناس يومئذ إلا رجلان. فقال علي رضي الله عنه: التمسوا فيهم المخرج. فالتمسوه فلم يجدوه. فقام علي رضي الله عنه بنفسه حتى أتى ناسا قد قتل بعضهم على بعض، قال: أخروهم. فوجدوه من مايل الأرض فكبر، ثم قال: صدق الله وبلغ رسوله. قال: فقام إليه عبيدة السلماني فقال: يا أمير المؤمنين، الله الذي لا إله إلا هو، لسمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: إي.
لسمعت.
لسمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: إي والله الذي لا إله إلا هو، حتى استحلفه ثلاثا وهو يحلف له.
إمام مسلم حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان قال حدثنا سلمة بن كهيل قال حدثني زيد بن وهب الجهني أنه كان في جيش الذين كانوا مع علي رضي الله عنه. Zaid bin Wahab al-Juhani ya ce ya kasance cikin jeshin da a tare da Ali radiyallahu anhu, alladhina saru fil khawarij, wa'anda suka fita suka yi yaƙin khawarij. Fa qala Ali radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce: ayyuhan nas, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, hakika na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wata Sayyidina Ali yayi huɗu ba ga mutane ne, yakhruju qaumin min ummati yaqra'una al-qur'ana, wasu mutane za su fita daga cikin al'ummata suna karatu, makaranta alqur'ani ne, laysa qira'atuhum ila qira'atihim bi shay, laysa qira'atukum ila qira'atihim bi shay, Ba hada karatunku da nasu, sun fi ku dagewa.
نعم.
Wala salatukum ila salatihim bi shay, ba hada sallar ku da tasu, sun fi ku iyawa. Wala siyamukum ila siyamihim bi shay, ba hada azumin ku da nasu, sun fi ku yawaitawa. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta qur'ani, yahsibuna annahu lahum wa huwa alaihim, suna tsammanin qur'ani yana tare da su, amma qur'ani yana akan su ne. La yujawizu salatuhum taraqiyahum, sallar su ba ta wuce wuyan su. Yamruquna min al-islami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita daga abin da aka halba da ita. Law ya'lamu al-jaysu alladhina yusibunahum, da jaishin da za su je su yaƙe su sun san abin da za su samu na lada, ma qudiya lahum, abin da aka yanke musu na lada, ala lisani nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, akan harshen annabin su sallallahu alaihi wasallam, wata da sun san lada da za su samu irin wanda annabi ya faɗi, lattakalu anil amali, la sun ba aiki gaba ɗaya, saboda in sun samu wannan ladan suna ganin ta ishe su, daga sannan ba sai sun ci gaba da wani aikin ƙwarai ba. Wa ayatu zalika, aya alamar da ga waɗannan mutanen da za a yaƙa wanda za a gane su, anna fihim rajulan lahu abudun, cewa cikin su akwai wani mutum mai damtse, laisa lahu zira'un, bai da zira'i, kawai damtse gare na hannu amma bai da zira'i. Wa ala ra'si abdihi mithlu hamalati sadi, a kan damtse nai akwai wani abu mai kamar nono, kamar tsoka kamar nono, alaihi sha'aratun bidun, akwai farin gashi akan wannan tsokar. Wa tadhhabuna ila Muawiyah wa ahli Sham wa tatrukuna haula'i, za ku je yaƙin Muawiya da mutanen Sham ku bar wa'annan, yahlufunakum fi dhararikum wa amwalikum, wa'anda su za su mamaye muku akan cikin zuri'arku da dukiyoyinku. Watan Sayyidina Ali yana tabbatar da wa'ancan Muawiya da mutane ba khawarij ba ne, ga khawarij nan. Ina nan mu cewa wa'ancan Muawiya da mutane duk da muna yaƙar su akan ijtihadi, ga wa'anda su suka cancanta, ga wa'anda su annabi ya ce a yaƙa. Mun fahimta ko? Zaka yake ce mutane kuna zuwa wajen Muawiya da mutanen Sham kuna barin wa'annan suna mamayewa a zuri'arku wa amwalikum da dukiyoyinku. Wallahi inni la arju an yakunu ha'ula'il qaumi, wallahi ina fata su ne wa'annan mutanen da annabi ya ba da labari. Fa innahum qad safaku damal haram, hakika su sun zubar da jina ne na haramun, su kakkashe musulmi da bai kamata su kakkashe ba. Wa agaru fi sarhil nasi, sun kawo hari a cikin ganuwan musulmi. Fasiru ala ismillahi, ku tashi da sunan Allah, Je ku yaƙe su. Qala Salamatu ibn Kuhail, Salamatu ibn Kuhail ya ce, ɗaya daga cikin masu rawaito hadisin, fanazzalani Zaid ibn Wahab manzilan, sai Zaid ibn Wahab innan da ke ba da labarin wannan hadisi, wanda ya ce yana tare da Sayyidina Ali, sai ya aje ni wani waje, hatta qala, har ya ce, mararna ala qantaratin, mun wuce a wata gada muna yakan su. Falammal taqaina wa al khawarij yawma idhin Abdullah ibn Wahab rasibi, lokacin da muka haɗu, wanda a shugaban khawarij lokacin sunan shi Abdullah ibn Wahab rasibi, Wahab ibn Rasibi. Fa qala lahum alqu rimaha wa sullu suyufakum min jufuniha fa inni akhafu an yunashidukum kama nashadukum yawm harura. Sai ce alqu rimaha, ku jefar da masu sukanku, wa salu suyufakum, ku zage har rimaha, ku jefar da kibiyoyinku, wa sallu suyufakum, ku fidda takubbanku daga kubensu, ku sance su, min jufuniha, fa inni akhafu an yunashidukum kama nashadukum yawm harura, ina jin tsoron su kawo muku, su auka muku mai suka auka muku yadda aka yaƙin Harura. Kun san mun ce a Harura ɗaya daga cikin sunan khawarij ne ko? Faraja'u fa wahashu rimahahum wa sallu suyufahum, suka zo suka jefar da kibiyoyinsu, suka sance takobinsu. Watan kar ku yi jifa daga nesa, shine ku aje duk wani abu da nesa, ku hidda takobi. Shi takobi sai kana kusa ka yaki, watan ku shirya ma yaƙin a shiga a hada, kar ku tsaya wai halbawa daga nesa. Shi ke nuhi. Wa shajarahumun nasu bi rimahihim, mutane suka jefe su da kibiyoyinsu. Qala wa qutila ba'dhum ala ba'dhin, aka kashe su wasun su akan wasu, su khawarij din. Wa ma usiba minan nasi yawma idhin illa rajulani, cikin mutane na gefen Ali ba a kashe kowa ba, ba a samu da wani rauni ba sai mutum biyu. Qala Ali radiyallahu anhu iltamisu fihim al-mukhdaja, sai Ali bin Abi Talib ya ce tunda an kakkashe su yanzu ga sunan, ku je ku nemi wannan mai tawayayyen hannu cikin su. Faltamasuhu falam yajiduhu, suka neme shi ba su same shi ba. Faqama Ali radiyallahu anhu bi nafsihi hatta ata nasan qad qutila ba'dhum ala ba'dhin, sai Ali bin Abi Talib ya tashi da kanshi har sai da ya zo na bincika gawawwaki, sai daga wasu mutane wasu su akan wasu, wasu gawawwaki akan wasu. Qala akhiruhum, sai ce a jaye su, a jaye waɗanda a saman wasu, wata ana buƙatar bida abu, haka wani na bisa wani, sai a ce a jajjaye na sama, shine akhiruhum. Fawajaduhu mimma yalil arda, sai suka same shi can ƙasa, shi ke bi ma ƙasa, an sa wasu an tattaushe shi don shi ba a gan shi ba da farko. Fa kabbara, sai Sayyidina Ali yayi kabbara, thumma qala sadaqa Allah, sai ce Allah yayi gaskiya, wa ballaga rasuluhu, yanzu Allah ya isar da sako. Qala fa qama ilaihi Abidatu Salmani, sai Abidatu Salmani radiyallahu anhu sai ta shiga Ali, fa qala ya amiral mu'minin, Allah alladhi la ilaha illa huwa, ina hada ka da Allah wanda babu abin da ya cancanta a bauta ba da gaskiya, la sami'ta hadha alhadith min raskaji, wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai siffanta wannan bawan Allah ga yadda yake, yadda ka siffanta mana shi haka muka gan shi. Qala i wallahi alladhi la ilaha illa huwa attastahlafahu thalathan, har ya nemi ya rantsuwa so uku, wa huwa yahlifu lahu, yana mai rantsuwa.
الله أكبر.
Kaga duk wannan ya nuna cewa wannan mutumin shine haka. Wannan su ne Khawarij na farko, wannan da nassi ne, wannan da shaida ne, Annabi ya faɗi cikin su ana ganin mai kaza da kaza da kaza, kuma Sayyidina Ali da mutanen shi sun yaƙe su radiyallahu anhum.
قال وحدثني أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الحرورية لما خرجت وهو مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه قالوا لا حكم إلا لله. قال علي كلمة حق أريد بها باطل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصف ناسا إني لا أعرف صفتهم في هؤلاء يقولون الحق بألسنتهم لا يجاوز هذا منهم، وأشار إلى حلقي من أبغض حلق الله إليه، منهم أسود إحدى يديه طبي شاة أو حلمة ثدي. فلما قتلهم علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال انظروا، فنظروا فلم يجدوا شيئا، فقال ارجعوا فوالله ما كذبت ولا كذبت، مرتين أو ثلاثة. ثم وجدوه في خربة فأتوا به حتى وضعوه بين يديه. قال عبيد الله وأنا حاضر ذلك من أمرهم وقول علي فيهم. زاد يونس في روايته قال بكير وحدثني رجل عن ابن حنين أنه قال رأيت ذلك الأسود.
Wannan bai buƙatar fassara ko? Ko akwai abin da ke buƙatar fassara ciki?
باب الخوارج.
Hidaya daihi Tabyu shatin, kama hantsa akuya, au halamatu sadayin. Wannan mun fassara shi ɗazu, tsokar.
باب الخوارج شر الخلق والخليقة. قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا سليمان بن مغيرة قال حدثنا حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت قال عن ابي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بعدي من امتي او سيكون بعدي من امتي قوم يقرؤون القرآن لا يجاوز حلاقيمهم يخرجون من الدين كما يخرج السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه هم شر الخلق والخليقة.
طيب kafin nan wannan abin da ya ƙara ya ce حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت.
باب الخوارج شر.
Okay, babul khawarij sharrul khalqi wal khaliqa. Babu da ke nuna cewa khawarij su ne mafi sharrin halitta da abin da aka halitta, wato su ne mafi sharrin abin da a bayan ƙasa, babu wani abin da ya kai su sharri. Yace haddathana Shayban bin Farrukh qala haddathana Sulaiman bin Mughira, ya samu ne daga lafzin hadisin da zai zo mana da ƙarshe. قال حدثنا حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن ابي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بعدي من امتي aw sayakunu ba'di min ummati, zai kasance bayana cikin al'umma ta qaumun yaqra'una alqur'ana, wasu mutane za su karanta Qur'ani, la yujawizu halaqimahum, baya wuce wuyoyinsu, baya wuce makogaransu, yakhrujuna min ad-dini kama yakhruju sahmu min ar-ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga abin da aka halba, thumma la ya'uduna fihi, sannan ba su dawowa a ciki. Hum sharrul khalqi wal khaliqa, sune mafi sharrin halitta da abin da aka halitta.
قال ابن الصامت فلقيت رافع بن عمرو الغفاري أخ الحكم الغفاري قلت ما حديث سمعته من أبي ذر كذا وكذا، فذكرت له هذا الحديث فقال وأنا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن الشيباني عن يسير بن عمرو قال سألت سهل بن حنيف هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الخوارج؟ فقال سمعته وأشار بيده نحو المشرق قوم يقرؤون القرآن بألسنتهم لا يعدو تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية.
Na Abidatu Salmani can tabi'i ne. Mu ci gaba.
قال وحدثناه أبو كامل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا سليمان الشيباني بهذا الإسناد وقال يخرج منه أقوام. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق جميعا عن يزيد قال أبو بكر حدثنا يزيد بن هارون عن العوام بن حوشب قال حدثنا أبو إسحاق الشيباني عن أسير بن عمرو عن سهل بن حنيف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتيه قوم قبل المشرق محلقة رؤوسهم.
يتي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق جميعا عن يزيد قال أبو بكر حدثنا يزيد بن هارون عن العوام بن حوشب قال حدثنا أبو إسحاق الشيباني عن أسير بن عمرو عن سهل بن حنيف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتيه قوم قبل المشرق, wasu mutane za su ɓace da gefen gabas can gefen Iraki, muhallaqatan ru'usuhum, masu aske gashin su. Kusa mun yi magana satin da ya wuce game da aski ko? Mun ce yana halatta a aski, a yi aski, amma dai siffa ce ta da khawarij, don haka wanda ya ba yana koyi da su ba ne babu matsala, amma dai su cikin siffar su akwai cewa masu aske gansu ne suna tolkwabo, suna toltoli. Mun gama da hadisan khawarij, za mu tashi wasu babubuka daban, zaka kila mu tsaya nan ko? Sai mu tashi wasu babubuka wanda yake na game da zakka ne. Zaka yanzu kusan sati 3 muna karatu game da khawarij da siffofinsu. Ina fatan zuwa yanzu ya kasance kun fahimci wasu daga siffofinsu da kuma illolinsu da kuma halascin yaƙarsu da kuma wani irin yaƙi ake musu da sauransu. Ai, tambaya biyu ko uku. Saboda sun raina karatunsu da karatun. Sai kai sauri, sai kai sauri.
To, mace tana da miji, sai zamanto mijinta yana yawan taya wurin haraka mami da sauransu, yana dai zinace-zinace. Sai matar ta nuna ba ta iya zama da shi, sai ta kwashe kayanta ta dawo gida.
Ta nemi sai an raba aurensu.
Shi kai da sauri.
Shi kuma ya nuna cewa bai sakinta. An kai ya nuna cewa ya sake ta tunda ta ba.
Wannan issue din kotu ɗaya za ta iya walwale shi. Da saka mana dogon magana in ce ma a je kotu. Duk abin da ya kasance miji ya ce bai saki.
Mallam, har an tai kotu. Sun ba shi shawara ya yi hul'i, sai ya nuna cewa bai. To solution ne.
Shine ka ɗauko ƙara.
A'a.
Kai da nake an ce kotu ta yanke hukunci kuma ka ɗauko ƙara zuwa gare ni. Wannan issue ɗaya ya fi ƙarfi na. Kawai su ɗaga ƙara. Eh, su ɗaga ƙara. In kotu ta ce su yi hul'i, in kotu ta ce su yi hul'i, su koma kotu su ce ya ce ba ya hul'i, sai kotu ta sa shi. In kuma ta fi ƙarfin wannan, ba wannan ya riga. In ya fi ƙarfin kotun sai su ɗaga wata kotu. Issue ɗin aure matsala gare wallahi.
Assalamu alaikum.
Duk mai fatawa abin da yake iyawa zai ba da gwagwado abin da zai iya kawai ya faɗi. In guda ya ce bai iya, bai yadda ba, shikenan, bai yadda ba kuma babu yadda za ka yi.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda na sani tun farkon tsarin karatu, kamar cewa tambayar da za a yi tana da alaƙa da karatu. To sai ya kasance ana, ba ma yau kaɗai ba, har can baya, mafi yawa ana tambayoyi waɗanda ba su da alaƙa da karatu. Ina tsammani cewa kamar ƙila 'yan uwa sun mance da waɗannan ƙa'idodin. Ina tunatar da mu gabaki ɗaya.
Ga wannan can na wa'azi ne muku wa'azi.
Tunatarwa nake.
Ya yi kyau, yana da kyau tunatarwa da kai.
Ɓangaren Khawarij, malam. Shin Boko Haram suna shiga ciki?
Wannan babban magana ne. Abinda suka yi khuruji suka yi, tabbas sun yi khuruji, sun tsaga jama'an musulmi kuma sun yaƙi gwamnati. Wannan shi ake ce ma khuruji. Mafi yawan malamai na Ahlus sunna na wannan zamanin suna sa su ciki cewa haka ne. Duk wanda, saboda suna da wannan siffofin. Ba su da wasu siffofi na khawarij, na ƙin yadda da shafa'a da ceto, na suka wasu sahabbai da waye, amma dai suna da waɗannan siffofin na sun yanke jama'an musulmi, sun yaƙi gwamnati, don haka kai tsaye yana wajaba a yaƙe su. Kuma fatawa da yawa daga cikin manyan malaman Ahlus sunna na duniya suna ba da fatawar cewa suna cikin khawarij. Tayyib.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekaran jiya malam ina kallo a TV, ka yi bayani akan tuwahi masu hoton mutane da hoton dabbobi, sallah da su. To kamar masu rubuce-rubuce waɗanda ba su da hoto, masu rubuce-rubuce.
Ɗaya, tuwahi masu rubuce-rubuce irin rigar Mansur ɗin nan haka, sallah da ita da sauransu, duk bai dace ba. Yanzu in ka shiga sahun gaba, in yanzu Mansur yana sahun gaba ko shi an liman, duk wanda ka iya karatu sai ya karanta abin da a baya ne. Da haka ana batun in liman da karatu, ana karanta Fatiha ko ba a karanta Fatiha, to yanzu kai ba Fatiha ba, ba sura ba, ba du'a istiftahi ba, duk ka wuce wannan, yanzu wani karatu ne kake daban wanda yake babu kyawu. Saboda haka babu kyawu mutum ya shiga masallaci da duk wani abu da yake jan hankalin masu sallah. Idhabu bi qamisi hadha ila Abi Jaham wa atuni bi ambijaniyati Abi Jaham fa innaha alhatni anis salati anifan. Haka duk wani abu da zai jaye hankalin mai sallah da wannan rubuce-rubucin ba su da kyawu. Lokacin da ina jami'a muna 400 level, akwai wani mallamin mu da a lokacin na ga ya tsananta, shi ba maganar sallah yake ba, yana maganar yanzu, ya ce bai kamata musulmi ya sa riga mai rubutu da bai sa abin da aka rubuta ba. Zai yi kafirci ne aka rubuta, zai yi shirka ne, ya wuce wuri. Ci an yi rubutu da Turanci da Faransanci. Ina sallah a nan masallacin Professor Egondu, ba ni ke ba da sallah ba, na yi sallah wajen masallaci ma cikin haraba. Wani ya yi sallah da riga gabana wadda take nuna Jesus ɗan Allah ne, ta yi an rubuta a masallaci. Na kira shi, na ce wannan tana nuna Jesus ɗan Allah ne ko na manci ainihin kalimar, amma dai kalimar Trinity ce mai nuna cewa Jesus Allah ne ko. Na ce ka san abin da aka rubuta? Ya ce wallahi bai sani ba. Ya ce kawai cikin layin yan gwanjo ya so ta ya sa a bitai. Sai magana wannan malamin ta zo, ba a yi sati 3 da haka ba, wasu mutane ina bakin masallacin Sultan Sa'ad zaune, wata za a yi mitin, suka zo za su wuce, suka gani suka zo gaida ni. Shi kuma rigar gudanan da tallar giya, tambarin giya ce, riga ce da gaba ne. Ce ka sa abin da aka rubuta? Ya ce wallahi ban sani ba. Ne ce wallahi kamfanin giya ne yake talla da rigar ka, irin tallar da kamfani ke basuwa ga sunan kamfani da waye.
Kaga akwai irin wa'annan abubuwa, wasu abubuwa na batsa ne, wasu abubuwa da ba su dace ba ne. An shiga da su sallah masallaci, abubuwa ne wanda bai dace ba. Don haka riga mai rubutu da duk wani abu da ya shagaltar suwa bai kamata a shiga da ita masallaci ba, saboda sai an sa na baya sun karanta. To ai ba masallaci ya shiga ba yanzu, in zai shiga masallaci cire ta yake ai. Ɗayyib, sai tambaya ta ƙarshe sai mu tashi. To ai wannan hoto ne mun faɗi gaba ɗaya, shi mai hoto gaba ɗaya ba a yi. Shi hoto wannan ma ya fi tsanani, shi hoto ya fi rubutu tsanani. Ba a cewa babu sallah, a ƙa'idoji na fiqh akwai sallah, amma dai mutum ya ji tsoro tsakanin da Allah. Sai mu ce shikenan ko subhanaka.
Amma gaskiya yanzu na fara ganin gaskiya kamar Kamar an yi haka nan gaskiya.
Ci gaba da yi musu wa'azi. Ku yi musu magana. Zai yi magana da zaka keɓancewa kawai wani headmaster ta taimaka ta shiga zuciya ta ya fahimta.
Wallahi gaskiya Na ga yanzu ana sa hotuna.
Ba daidai ba ne. Saddu zari'a ne, wuce abubuwa ne wanda ya an toshe wani babi da yake kaiwa wani wuri. Ba daidai ba ne.
Okay. Abu na ƙarshe, hadisin da ka magana
Makarantun islamiyoyi da suke sa hotunan ɗalibai. Na'am.
Hadisin da ka magana idza sami'tum mu'azzin fa qulu mislu ma yaqulu mu'azzin. Shin ƙarshen kiran sallah bancin ka ce la ilaha illallah ka samu ka ce Muhammadu Rasulullah ko sai dai kai salati irin wacce ta Ibrahim?
Babu mai ce maka baka ambaton sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai abin da aka ce ka ce da mai kiran sallah ya ce sai kawai Annabi salati.
In ka ƙare la ilaha illallah ka ce shi ma ƙarshe.
In ka ƙare kiran sallah. In ka ƙare daidai yadda ya ce ka tsaya dan sai ka mai sai kai salati Annabi Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shi ne siga salatin.
Wannan sai kai in ce kakkaiwa Annabi salati ba zan ce ba.